Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dafin Kishi, wanda marubuciya Bilkisu M. Sa'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ƙarfe 12 na dare Adam ya gama komai ya kwanta yana tunanin abin da zai wa Samiha don hankalinta ya kuma kwanciya. Ya murmushi bayan ya samu dabara da haka bacci ya sure shi. Washe gari bayan ya tashi daga ofis ya wuce zuwa wani gallery ya zaɓi set ɗin kujera Educate Exclusive da rug ‘yar ƙarama center da tsakiyar ɗaki, ya sayi TV stand da glass, sannan ya bill ya biya. Ya nemi ma'aikatan wajen su bashi yaransu da za su shirya masa kayan, sannan suka tafi. Samiha na zaune ta yi tunanin abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Ta buga wa Fatima waya ta gaya mata yadda suka yi da Adam jiya. Fatima ta yi dariya ta ce, "Alhamdulillah, ki ce ban ga ta zama ba. Yaushe ya ce za ki koma?" Samiha ta ce, "Bai gaya min ba. Na lura shi kansa baya so ya matsa min. Ni na san ma wani abu, ni tunanin ma yadda za mu zauna da matarki nake yi." Fatima ta ce, "Kar ki ƙara yi mishi zancen ta in dai ba shi ya miki ba. Ke dai ki nutsu, mu kuma dagewa da addu'a." Suka yi salama ta ajiye wayar. A daren ranar bayan ya zo ya ce, "Ya kamata Samiha ta koma ɗakinta, kin ga hutun yara saura kwana 10." Sai da ya ƙare zancenta ya yi shiru. Ya ce, "Kin yi min shiru, ko biki haƙura ba ne?" Ta ce, "Ina ganin fa ya kamata ka sami yaya ku yi maganar, kaga bai dace mu saka ranar da kanmu ba. Ka je ku fara. Ku yi maganar, duk abin da kuka zartar shi kenan." Ya ce, "Kin kawo good idea wallahi, idanuna duk sun rufe, sannan ni kaina na rasa da idanun da zan dubi yayan. Duk nauyinsa nake ji." Ta ce, "A to, duk tsuntsun da ya ja ruwa ai ruwa kan doke shi." Ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Babu abin da na ce." Washe gari da daddare ya ɗauki Sani suka je gidan yayan Samiya. Ya tarbe su sosai sa aka kawo musu lemo da ruwa, sai da suka nutsu sannan Sani ya gaya masa abin da yake tafe da su. Ya murmushi ya ce, "Tun farko gaskiya Adam ka yi wauta. Samiya matar ka ce, su mata duk hankalinsu da na babba da na yarinya ƙarama duk daidai yake. In an zo maganar kishi, abu ɗaya kai da ka ɓata min rai, Samiya tana da na gaba. Ya dace ko ni ko ƙannena ka same mu ka gaya mana, sai a tsawatar mana. Sai a tsawatar mata, ba ka kawo ta gida ka ajiye ba. Kuma sau uku ina kiranka amma ka ƙi zuwa, shi yasa na zira maka idanu in ga abin da kake nufi." Adam ya sunkuyar da kansa ya ce, "Kuskure ne na yi shi, amma na gano laifina. In Allah ya yarda ba zai kuma faruwa ba." Ya ce, "Shi kenan ya wuce, amma ina ganin ya zama lallai ka sa hankali da lura a cikin al'amuranka. Sai ka jajirce ka zama namiji adali a cikin gidanka. Zama da mata biyu ba kamar ɗaya ba ne. Allah ya baka zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Suka amsa ga baki ɗaya da amin. Suka yanke a kan ranar Juma'a Samiya za ta koma ɗakinta, kwana 6 kenan. Suka yi sallama ya rako su har jikin motar su suka tafi suna yaba karamci da ya yi musu. Adam yana tuƙi, Sani na kusa da shi ya ce, "Gaskiya Adam, ka tsai da hankalinka. Samiha matar rufin asiri ce, ka kalli irin karamcin da yayanta ya mana. Samiha matar rufin asiri ce, ka kalli irin karamcin da yayanta ya mana, duk da muna tunanin zai ba mu laifi." Adam ya ce, "Ni ma ina kuma girmama al'amarinsu, ka kalli kwanciyar Aisha a asibiti, shi ya ɗauki nauyin komai." Ya yi murmushi ya ce, "Yanzu mun yi solving ɗin matsalar Samiha, saura Zara ita kuma." Adam ya yi tsaki ya ce, "Ai ba ni na kore ta ba, ita ta kori kanta da rashin kunya. Allah dan da yajiya ta matsa mun ne, da a gida zan bar ta, in sun gaji sa dawo da ita." Sani ya ce, "In dai kuwa kana son ka dawo da Samiha, ka san sai dai su dawo ga baki ɗaya. Kana jin abin da Hajiya ta faɗa." Ya ce, "Babu komai, gobe zan je gidan nasu." La'asar sanyayya gari ya yi lif-lif saboda yanayin damuna da ake ciki. Adam ya ɗauki motarsa sai gidan su Zara, ya sami yaro ya aika ya ce a kira masa Zara. Yaron ya fito ya ce, "Wai an ce ku shigo." Ya kalli motarsa sannan ya shiga, suka gaisa da babar da ta kalle shi ta ce, "Sai yau ka zo, yau kwananta nawa a gida? Aƙalla an samu sati 4. Ka koro ta sannan baka zo ba. Ka koro ta sannan baka zo ba, in ka gaji da ita ka faɗa mana." Magana ta ɗaure masa kai, ya ji duk girmanta da yake gani ya zube, ya ce, "Hajiya, ina ganin ni ta wa laifi, ya kamata a tambaye ni meye ya haɗa mu, amma tunda kun yi fushi ina ba da haƙuri.
Dama zuwa ne in faɗa miki nan da kwana 3 ranar Juma'a zan turo da mota sai ta koma ɗakinta. Ta ce to shikenan, sai ka kiyaye gaba, dan ba zan lamunci a wulaƙanta min ya ba. Maganar ta soke shi kamar ya yi fushi ya ce ta riƙe ita, sai ya tuna maganar Hajiya. Sai ya tuna maganar Hajiya na sai ya dawo da su gaba ɗaya. Ya yi masa sallama ya fito, ko Zara bai tsaya nema ba saboda ɓaci da ya yi tsaki ya ce Allah ya raba mu da harka da ƙananun mutane. Daga nan gidan Hajiya ya wuce don ya shaida mata halin da ake ciki.
Ranar Juma'a tun safe Fatima ta iso gidan su Samiya, ta kalle ta ce zuwa na yi mu fita fa. Samiya ta ce ina za mu? Fatima ta ce haka za ki koma babu wani gyara, ya kamata mu je salon a kunshe ko a yi ƙunshi ko amarya ta fito sosai. Samiya ta ce amma sai dai ki tambayi Umma.
Samiha ta ce amma sai dai ki tambayi Umma, kin san ba ta son ina fita sai ta ce wai ban tambayi mijina ba. Fatima ta ce ta kwana gidan sauƙi, ta fita ta gaya wa Umma, Umma ta ce to ta tambayi Umma ta ce shi ne da za ku fita. Fatima ta ce bara mu buga masa sai in faɗa masa. Fatima ta ɗauki wayar Samiya ta buga masa, ya ɗaga ya ce yaya aka yi my own, ko akwai wata matsala ne? Fatima ta ce Fatima ce ranka ya daɗe, roƙonka nake na ɗau aron matarka mu fita. Ya yi dariya ya ce Fatima ina za ku da ranar nan? Kar ki koɗar min da mata. Ta yi dariya ta ce za mu je salon ne ta a mata ƙunshi, ko ba ka so a bar shi? Ya ce a'a ai gyara ne, Allah ya kiyaye hanya, amma ba ni ita mu yi magana. Ta miƙa mata wayar ta gaishe shi, ya ce ina ganin ki shirya a round 7 zan zo in ɗauke ku da kaina. Ta ce da ka bar shi mun je da motar yaya, kaga Alawiya da Anti Halima za su rako ni. Na ji Umma tana faɗin haka. Ya ce ki shirya yadda na kawo ki da kaina haka zan zo in ɗauke ki da kaina. Ina yaran ne? Ta ce yaya Alawiya tun sassafe ta aiko aka ɗibe su, ta ce za ta taho da su. Ya ce shi kenan sai na zo. Ta shirya suka fita salon, suka fara zuwa aka yi mata wanka, aka wanke mata ƙafa da gyaran farata, sannan aka yi mata ƙunshi. Ƙarfe 4 suka shiga gidan suka yi sallah suka zauna suna hira da yaya Alawiya da ta shigo yanzu. Ta dubi Samiya ta ce lalle Fatima kin gyara ƙanwar tawa, sai ka ce wata amarya. Ga baki ɗaya suka yi dariya. Ta buɗe jakar ta fito da leda ta miƙa wa Samiya ta ce gashi nan turarruka ne, sai ki duba ki gani. Daman na kwashe yara ne don ina so in zo mu fita da wuri. Ashe ma Fatima ta riga ni. Fatima ta buɗe leda tana duba turaruka tana dariya. Ta ce lalle ƙawata za ki haɗe. Sai ka ce a Sudan. Ya Alawiya ta ce na yi wa Adam ɗin waya tun safe ina so mu je a gyara miki kayanki. Na san duk sun yi ƙura amma ya ce ba sai mun je ba, ya riga ya sa an gyara miki komai. Samiya ta ce Allah ina jin baya so in mishi maganar ɗakina ne. Kin san lokacin bikinsa ya ce in koma ƙasa, ina jin shi ya sa baya so a je a gani. Yaya Alawiya ta ce to ke ina ruwanki da zancen ɗaki, an riga an yi shi ya wuce. Duk inda yanzu ya nuna mana a matsayin ɗakin ki bana so ki musu musu. Kar ki taɓa nuna masa ɓacin ranki. Ta ce ku shiga ɗakin Umma ki gani, na zo miki da kayayyaki. Ga su yaya ma sun kawo miki nasu. Ta ce to kai ni na zama 'yar gata. Suka shiga ta ga sabon firij LG madaidaici a kwalinsa, ga keken ɗinki. Nan kayan kicin komai an sake mata sababbi, ga warmers nan na abinci masu kyau. Ta rasa bakin magana yaya Alawiya ta miƙa mata ɗinkuna sababbi kala 8. Ga ƙanana nan na zaman gida riga da siket wajen kala 7 su ma ta rasa bakin godiya. Ta rungume yaya Alawiya tana ƙwalla. Ta ce cika ni kar ki kada ni, babu abin da za ki yi ki saka mana sai ki zauna da mijinki lafiya. Ga kayan sana'a nan an sa miki. In an kwana biyu ki nemi fashion center ki koyi ɗinkin da saƙa. In dai kika iya ko ni na yi alƙawarin saya miki keken ɗinki, yanzu an daina kishin hauka sai dai neman abin da za ka rufa wa kanka asiri. Samiya dai shiru tana sauraron ta ta yi ajiyar zuciya, lallai dole ta dage ta zauna lafiya ko don ta faranta ran mahaifiyarta da 'yan uwanta. Ƙarfe 7 daidai Adam da Sani suna ƙofar gidan su Samiha. Sani ya duba Adam ya ce ya kamata ka bar ni in ɗauki su Samiha, kai kuma ka je ka ɗauki Zara da kanka. Adam ya ce Allah zancen kake so, na gaya maka ni zan ɗauki Samiha da kaina. Sani ya ce wa ya tambaye ka ma ka faɗa musu tare za Sani ya ce wa ya tambaye ka ma ka faɗa musu tare za su ku koma? Adam ya yi murmushi ya ce ni ba wadda na gayawa.
Ita Samiha ma bata san Zara ba ta nan ba. Bata taɓa yi min zancen ta ba, kuma ni ma ban gaya mata ba, balle kuma Zaran da na je gidansu ma ban ganta ba. Sani ya ce amma baka da kirki. Ya dace a ce ka gaya musu. Adam ya ce in sun je sa gani. Ya ce ni muna ɓata lokaci, bari ka gani. Ya buga wayar Samiya ya ce gashi ya zo. Ta ce to shiryawa muke yi. Ya ce wani irin shiri? In kin je gidanki kya ƙarasa. Ta ce don Allah ka bar ni ko minti 15 ne. Ya ce to ina jiran ku, ku fito. Ya kashe, sannan ya buga wa Zara ya ce ta shirya, ga abokinsa nan zai zo ya ɗauke ta. Yaya Alawiya ta kalli Samiya ta ce ke da wa kike magana? Ta ce wai abban sa Aisha ne, ya ce gashi a ƙofar gida ya zo ɗaukar mu. Yaya Alawiya ta yi dariya ta ce sabon salo, da kansa ya zo ɗaukar mu. Ta ce gashi Halima bata ƙaraso, bari in buga mata waya. Ta buga wa Haliman ta ce ga sunan shigowa suna ƙofar gida. Haliman ta shigo ita da yayansu, bayan ta gaisa da Umma ta shigo ta samu Samiha na saka wata atamfa super wax, ɗinkin freestyle ne amma ta yi kyau sosai. Ta ce amarya take cakarewa, ga angon can a waje ya kasa ya tsare yana jira. Samiya ta ce kai an tare da ke. Suka yi dariya sannan suka gaisa. Samiya ta shirya ta yafa mayafi brown da takalmi da jaka duk light brown, ta yi kyau sosai. Ta shiga ɗakin Umma don ta yi mata sallama, ta tsuguna ta kasa magana. Umma ta kalle ta ce kin shirya, to Allah ya ba da sa'a, ki yi haƙuri ku zauna da abokiyar zaman ku lafiya. Ki riƙe mijinki da kyau, kar ki yarda 'ya'yanki su raina abokiyar zamanki. Cikin shagwaɓa ta ce Umma, ke ba za ki bani komai ba? Ta ce to me kike so in baki? ‘Yan uwanki sun yi miki komai. Yaya Alawiya ta ce shagwaɓa ce ta tashi, sai ki bata Umma. Ta miƙe ta shiga cikin ɗakin da ta fito da sabon Alƙur'ani izifi 60 da ta zo da shi daga Saudiya lokacin da ta je aikin hajji. Ta haɗo da sallaya da carbi ta miƙa mata ta ce ga su nan, in ki riƙe waɗannan kika yi wa mijinki biyayya, kika zauna da ‘'yar uwarki, kar ki cutar da ita, Alƙur'ani ya zama abokin hirarki, sallah ta zama sanyin zuciyarki, ki dinga salati, istighfari da hailala, insha Allah za ki zauna lafiya a rayuwarki. Ta matsa gaban ‘ya'yanta yayanta ta ce yaya na gode, Allah ya ƙara girma da arziki. Ya yi mata nasiha sosai har ta ji kowane ƙasƙanci Adam zai mata za ta zauna a gidanta domin aure bautar Allah ne. Yayanta ya ce tashi ku je, duk abin da kike so ki min waya, kar ki kuma fitowa daga ɗakin ki. Suka fito don tafiya, Adam ya buɗe mata gaban mota ta shiga, Fatima ta shiga gidan baya. Su kuma yaya Alawiya da Anti Halima suka shiga motar yayanta aka zuba kayayyakinta. Suna tafe yana ɗan janta da hira, ta yi shiru har suka zo ƙofar gidan. Da baki ɗayansu suka fito aka fiffito da kayayyakinta suka shiga gidan. Adam ya canza tsarin gidan, abin ya bata mamaki. Sun wuce kai tsaye sama. Ƙasa tana nan a yadda take, ba ta yi magana ba. Ya buɗe musu master bedroom ɗinsa suka shiga, shi kuma ya juya ya koma. Ta zauna a falon, sababbin kujeru ne sun cika falon. Ga stand nan da kayan kallon ta tuntuni a ciki, sai kan kwana da aka sa wata 'yar showcase ƙarama. Ɗakin ya yi kyau iyakar kyau, ga labulaye ko'ina. Ta dubi Fatima suka kalli juna ta ce kin ga ya kawo mu ɗakinsa, to ina nawa ɗakin? Kafin ta bata amsa sai yaya Alawiya suka shigo, su ma ita da Halima suna mamakin abin da suka gani. A waje Halima ta ce haɗuwa, amma falon nan ya yi kyau, dama kun yi da shi dama za ki dawo nan ɗakin? Samiya ta ce a'a, ni fa ban yi zancen ɗaki ba. Yaya Alawiya ta shiga cikin bedroom, furniture ɗin Samiha ne da kayanta a ciki. Ta kalli ƙanuwarta ta ce ɗakin ki ne. Ya raba faɗa, gashi nan wani halin wani hanin ga Allah baiwa ne, gashi ya baki ɗakin da ya fi naki girma, sai ki dage ke ma ki faranta mishi kamar yadda ya miki bazata. Ta ce sannan wani surprise, muna tsaye a waje ana shigo da kayanki sai ga Sani abokinsa ya fakin ɗin mota. Ya yi fakin ɗin mota na ga Zara ita ma da ‘yan uwanta guda biyu sun shigo. Samiya ta ce kai anya bai faɗa min ba, ko dai unguwa ta je. Halima ta ce ba na jin haka domin har da akwatinta, amma kar ki yi masa magana in ba shi ya miki ba. Halima ta ce bari in zo in tafi, na bar oga a waje. Yaya Alawiya ta ce bari in zo ku sauke ni a gida. Ta juya ta kalli ƙanwarta ta ce kin ji dai faɗan da duk aka yi miki, sai zancen yara, zuwa jibi zan kawo miki saboda makaranta na tafi, sai na kawo yaran ab. Ga kek nan da meat pie antinki ce ta yo miki. Ta yi musu godiya za ta raka suka ce ta zauna, suka yi sallama. Ta kalli Fatima ta ce ni fa duk abubuwan nan kamar mafarki nake ganin su. Fatima ta ce kya buɗe idon ki ma, gashi na ga dan wani gata har kwashe muku yara suke ku huta.
Wayar Fatima ta yi ƙara, ta ɗauki mayafinta da jakarta, ta ce ga my own nan ya zo ɗauka ta. Amarya zan ce ko uwar gida, a sha amarci lafiya. Ta fito, rakota ta yar falon ƙasa suka yi sallama daidai lokacin Adam ya shigo ya ce au Fatima har kin fito? Ga Mahmud ɗin a waje, dama kiran ki na zo yi. Ta ce ni ma na fito, ka san yini guda muna zirga-zirga. Ya ce kai Allah dai ya biya ki, ya bani baby girl in sa mata Fatima. Ta ce to Allah ya karɓi bakinka, in kuma ka samu ka manta in tuna maka. Suka yi sallama ya kalle ta ya ce uwar gida sarautar mata ko ba haka ba? Ta yi murmushi ta ce kai kuma mai gida kan gida ko? Ya ce kin rama kenan. Ya ce to zo ki zauna ina so mu yi magana. Ta zauna kan kujera shi kuma ya hau sama ya kiran Zara'u suka sako baki ɗaya. A karo na farko suka kalli juna kowa ya kisima wani abu a cikin zuciyarsa. Ta masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.